Abubuwa shi Ƙur'ani yana daɗa bayyana mana su. Kullum yadda da Allah, ya zama Allah shine muradinka. Kar ya zama duniya ita ce abin nemanka ko ita ce abin kwaɗayinka, ita ce abin burinka. Dukkanmu, duk wanda fa ya zo duniya ko yau ya sauka, to daga ranar fa ribas ike yi. Ma'ana abin da ike ga rayuwarsa kullum rage ta ake yi. Wata ran sai a ce babu shi, ko da zai tsawo, ko zai shekara 100 da wani abu, wata ran dai sai ya koma zuwa ga Allah. Kuma gashi Allah yana ta mana misali kamar yadda yake faɗa a Ƙur'ani. Yanzu kamar ƙasashen da ake yaƙi ko wani tashin hankali, ko nan Zamfara nan da ake cewa ko jiya ne ko yau wani gari sun yi hijira wajen Zurmun nan. Ai duk wanda zai gudu, gwargwadon abin da zai iya ɗauka shi zai ɗauka. Duk gidan nasa ne da duk abin da yake ciki, amma me yasa in zai tafi ba zai ɗau gidan ya tafi da shi ba? Ba zai iya ba. Sai kaga ƙoƙari ke ma ya ɗau abin da zai zama na dole dole, ruwa, ɗan wani abu dai mai muhimmanci. To yanzu gudun hijira da za ka yi da kake tsammanin 'yan kwanaki ko 'yan watanni da Allah zai gyara abu ka dawo, baka iya tafiya ba sai da ka tanadi wani abin da za ka tafi da shi. Amma gidan da za ka je ka dawwama dindindin har abada, ka shagala ka manta da shi, baka yi masa tanadin komai, sai tanadin gidan da ba ka da tabbas yau yanzu sai Allah ya ce wane mutu, sai ka mutu. Ka tabbata koyaushe za a iya kiranka, amma fa baka tanadin wancan gidan, sai wannan ɗin da ake ce maka za a yanke shi ta lokacin da baka sani ba, shi kake ƙoƙarin ka gina. To ya kamata a ce mun yi wa kanmu addu'o'i, mun roƙi Allah ya ɗamfara zukatanmu da Allah da manzansa da biyayya ga zatin Allah. Ya zama wannan wata mun ci ribarsa, Allah ya amsa roƙonmu wajen yi masa cikakkiyar biyayya ko da bayan watan Ramadan ya wuce. Wato Ramadan ya zama kaman wata ne na daɗa faɗakar da mutane, ku fa shirya fa, nan fa ba gidan zama ba ne. Kuma kamar yadda nake faɗa, duk abin da muke jin daɗin nan, ko me za a kawo maka a duniya na jin daɗi ka sa a baki, minti 5 zuwa minti 30 fa ya gama wannan daɗin. Ko da ka gama ka wanke hannunka, an ce ya ka ce ka ai ɗazu na ji daɗi, kaga ya zama wato khabaru kana, labarin da ya wuce ne. Na ji sanda kake jin daɗin ba 'yan mintota ne, yana shiga cikin kama ba daɗin ya wuce, ka gama ji, sai dai ka ce na ji daɗi. To amma sai ka ga mun fi ba wannan daɗin mai gushewar na 'yan mintota, mun fi ba shi muhimmanci akan wancan daɗin na dindindin da Allah yake faɗa mana. Gashi an ce kafirai za su shekara 500 suna sauraron ma su samu wani ɗan sassauci, shekara 500 su kuma wata 500 ɗin suna kuka. To me zai sa za ka zo cikin 'yan mintota ka haifar wa kanka zama irin wancan? Ɗan ƙanƙanin fa abu ake, kamar yadda rayuwa take ƙanƙanuwa, alherin da kai ƙanƙani kuma shi zai zama babba a can. Haka nan in sharri kai ƙanƙani, shi zai zama babba a can. To ya kamata ya zama mai hankali, mu san me za mu yi wanda zai dawwama, kuma mu san cewa nan zama temporary muka zo, zama na ɗan wucin gadi ne. In an jima za a tafi, ko yau ko gobe ko sanda Allah iso, amma dai zai ƙare. To ya kamata ya zama babban tanadinmu a wannan wata karatun Alƙur'ani, salati ga manzon Allah, istighfari, ya zama kullum ba mu da abin da ya fi ambatan Allah. Allah da kansa ya faɗa, wala zikirullahi akbar. Babu abin da ya fi ambatan Allah girma. Manzo Allah yana cewa mafificin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni, la ilaha illallah. To ya zama ka ɗau wani adadi kullum kana yi. Shine hikimar ainihin wannan hanyoyi na sufaye, ka dage wajen zikiri da istighfari da salati ga annabi, aƙalla da safe da yamma kana yi dai ana yi da kai, ko da haka da haka dai ya fi a ce ba ka yi. Idan wanda baya yin ne ka tambaye shi yaya so nawa kake wa annabi salati a kullum, wani ce wallahi sai dai in na yi sallah na kan an ce in ma wasu masallacin anan an ce salati 10. To shi din ma wasu suna nuna sai su ce da kai ai bid'a ne, ba a addu'a bayan sallah. Wannan duka zance ne, ba gaskiya bane. Wurare kenan na amsa addu'a, ka tsaya ka roƙi Allah, ka yi addu'a, ka ambaci Allah, ka yi salati ga annabi, ka nemi gafarar zunubanka a guraben da kake ibada. Me yasa muke zuwa Maka? Duk wurare a ce nan annabi wane ya tsaya, ya kai ma ka tsaya kai ta addu'a. To kuma kai kai sallah ka tashi ka ce ba za ka yi addu'a ba. Lokacin da wani sahabi ya zo Da an sallah yake tashin nan, manzo Allah ran da ya zaunar da shi, kai wane a kake abin da ya ce? Wallahi riga ce ya Rasul. Ya shiru kai ce, faɗi mana me ya hana kake da an sallama sai ka tashi, baka da wata buƙata ne gurin Allah? Yace riga ce ya Rasul guda ɗaya, shine da mun sallah sai in mazan je in cire mai kyau ce, sai in ba matata ta sa ta yi sallah don kare zama, saboda rigunan sauran rigunan ba za su yi sallah ba, wato yan tsummo kara ne. Sai Annabi ya ce yana zuwa, ya shiga gida ya ɗauko riga ya bashi, ya godiya ya tafi. Yana zuwa ya nuna matarsa ya ce gashi manzan Allah ya bar riga. Ta ce wato ka kai ƙarar Allah wurin manzansa cewa Allah ya hana ka riga ko? Ka duba imani irin na mace, ka duba ba fa irin matanmu ne yanzu ba. Ni wannan da ka siyo min me zan da ita? Wannan ai sai yan ƙauye. To ita ba ta damu ba, ba mata so a ka riga. Annabi ne ba da riga, amma ba wai ba ta murna da rigar ba. Abinda idame ta, shin mijinta ya ji ya ce da Annabi ba mu da riga kenan, kamar yana nuna wa Annabi Allah bai ba mu rigar da za mu yi sallah ba. Ka duba ƙarfin imani. Ya ce wallahi ba haka ba ne, da ba zan faɗa ba, amma Annabi tun da ya ce me yasa ba zan masa ƙarya ba, shi ne ya ɗauko wannan ya bani. Kuma abin da ya sa na karɓa, dalili na biyu, ina so idan na mutu bayan an min likkafani, kafin a sa min likkafani a sa min wannan riga ta manzon Allah, sannan a sa min likkafani. Ta ce to me riga Annabi za ta yi masa in baka bi shi ba, ko kai waye? Ko ya an sa ma riga Annabi amma baka bi manzon Allah ba, Allah ba zai saurare ka ba, ja zai a cire riga a ajiye gefe guda a yi ta dukanka. To saboda haka ku duba imani irin na muminai wanda suke sadiƙai, sun sallama wa Annabi zahirinsu da baɗininsu. Haka ya kamata mu ma a wannan zamani mu dage da mu da 'ya'yanmu da danginmu, ya zama babu wani abu a gabanmu sai Allah sai manzansa. Ko da mun tafi kasuwa ko gurin aiki ko kamfani ko gida ko wani waje, mun je ne don mu samo abin da za mu ci mu sha, mu tsaya dai wajen wannan biyayya ga Ubangiji, ba wai mun tafi don mu tara wancan abin ba ne. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu na da rabo. Na'am, wani abu ne in ka wuce su sai a bashi a wajen ma ya bace.
ورد عن الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama
أشياء كلها فداء من النار.
Wato abubuwa da yawa, wato su suna fansar da mutum daga wuta.
منها لا إله إلا الله.
Daga cikinsu akwai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Na'am.
70,000 مرة.
Lau mutum in yayi ta la ilaha illallahu 70,000.
من ذكر هذا العدد لنفسه.
Wanda ya karanta 70,000 dan kansa.
أو لمن شاء من المسلمين.
Ko ya karanta wa wani musulmi cewa ga hailala 70,000 zan bashi.
يكون فداء له من النار.
To kaman ka fanshe shi ne daga wuta.
وكان عالما بجواره صبي.
Wato wani malami ya kasance akwai wani yaro a kusa da shi.
يكاشف له عن أحوال الآخرة.
Wanda ake nuna masa wato al'amuran da ke faruwa a lahira.
إذا مات.
Idan ya mutu.
إذا مات إنسان.
Idan mutum ya mutu.
يقص حاله.
Yake ba shi labari.
فعل كذا.
Ya aikata kaza.
وفعل به كذا وكذا.
Kuma an masa kaza, an wa na kaza yanzu a lahira.
والعلماء كما تعلم.
Wato kamata alamu malamai kamar yadda ka sani.
شك العالم فيما يخبر به الصبي.
To sai wannan malamin yake kokwanton abin da yaron nan yake gani yana faɗa.
يقول هذا الذي يقول هذا الصبي ما يمكن.
Wace abin da yaron nan yake faɗa kai ba zai yiwu ba.
يوما من الأيام.
To shikenan a wata rana daga ranaku.
ماتت أم الصبي.
Sai uwar wannan yaro ta mutu.
فلما دفنت.
Ya aka binne ta.
صاح الصبي.
Sai yaron ya yi kururuwa.
ودار عقله.
Hankalinsa ya tashi.
وشاهدوا منه الفزع.
Suka ga yaron dai cikin firgita.
يقول.
Yana cewa.
يا ويلتي.
Kai cona.
أمي ها هي في النار.
Yace ga uwata can an sa ta a wuta.
أمي ها هي تدخل النار.
Ga ta can ana shigar da ita wuta.
قال العالم.
Sai malamin ya ce da wannan yaro.
كنت أقرأ حديث الفدية.
Wato na kasance ina karanta hadisin nan na fansa.
أن 70,000 فداء من النار.
Cewa wato hailala 70,000 fansa ce daga wuta.
وما تأكدت من صحة الحديث.
Wato ban tabbatar da ingancin wannan hadisi ba.
قلت.
Sai na ce, yau Na san ingancin hadisin.
اليوم أعرف صحة الحديث. وصحة أمر هذا الصبي.
Da kuma gaskiyar wato lamarin wannan yaro mai ba da labarin abin da ake aikatawa a lahira.
قد كنت وفيت 70,000 من لا إله إلا الله لنفسي.
Ya ce dama na aje wata hailala 50,000 don kaina.
يا ربي.
Ya Ubangiji.
هي هدية لأم الصبي.
Na ba da wannan 70, wato an yi transfer kenan ko? Na ba da wannan 70,000 da na ajiye wa kaina a ba waccan ya uwar wannan yaro da yake cewa gashi can ana sa ta a wuta.
عندما قال هذا.
Yayin da na faɗi wannan a zuciyata, sai yaron nan ya kama dariya.
ضحك الصبي. وقال.
Ya ce, Na godewa Allah.
الحمد لله. هذه أمي قد خرجت
Ga babata can an fito da ita daga wuta zuwa aljanna.
إلى الجنة. قال العالم.
Sai malamin ya ce, So a nan na san abu guda biyu.
فعلمت أمرين. علمت صحة الحديث.
Na san gaskiyar wannan hadisi na cewa duk wanda aka yi masa hailala 70,000 an fanshe shi daga wuta.
وعلمت صحة كشف الغلام.
Kuma na san kuma wato gaskiyar wannan yaro da yake faɗar abin da ɗin nan yana faɗa, da ba na gaskantawa cewa gaskiya ne.
وكذلك 10,000 من بسم الله الرحمن الرحيم.
To haka nan ita ma bismillah 10,000.
وكذلك 10,000 من قل هو الله أحد.
Haka nan ƙul huwallahu 10,000 duk suna fansar da mutum daga wuta.
وقال البكري.
Wato Bakari ya ce,
وأيده شيخنا.
Wato shehin ya ƙarfafi wannan zance.
أن مرة واحدة من صلاة الفاتح.
Cewa marra ɗaya ta salatal fatihi tana kuɓutar da mutum daga wuta.
فداء من النار. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wato wannan falalar Allah ce da yake ba da ita ga wanda ya so.
الكفار.
Kafirai.
فلا يهتدون للجواب.
Wato ba sa shiruwa izuwa jawabi.
بل يقولون لا ندري.
Wato sai dai su ce mu ba mu sani ba, wanda ake dukan su kenan a ce ma da raita. Alhamdulillah. Na'am. Amin, amin.
A iya yi kaɗan kaɗan kamar dubu ɗaya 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 haɗa
Ƙwarai kuwa, kana yi kana ajiyewa. A ita lahira akawun ce. Eh, duk abin da ka tura, ko ₦10 ka bayar, tana can an rubuta ₦10. Eh, kuma in ka ce a ɗebi ka za a bawa ne, sai a bashi. Eh, tana nan tana aiki. Eh, wato dangane da wannan, na akwai wani ɗan uwa da muka zauna a Misira da shi. To sai ya shiga halwa. Lokacin an yi hutu haka, sai ya shiga halwa. To ya yi addu'o'i kan wasu buƙatu haka suka ɗan yi nauyi. To sai ya ce, sai ya salatul fati ɗaya. Ya ce, ya Ubangiji, ga salatul fati ɗaya na yi hadiya ga manzon Allah. Ya ce duk abin da nake so na duniya, Allah ka ban a cikin salatul fatin nan. Shikenan sai washe gari sai mafarki, ya ce sai ga kamar saman ɗakin an buɗe, sai sama kurum ya gan shi a zaune gurin da ya addu'an nan. Aka ce, kai wani kake cewa baka salatul fati ɗaya da kai duk abin da za a baka a duniya? Aka ce ai ba zai yiwu ba. Ai in mutanen duniya duka za a baku salatul fati ɗaya ta yi muku yawa a duniya dai ba ta muku yawa. Sai dinga astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To saboda haka lamarin Allah, wannan zikirin da ake gani, Allah ne kaɗai san abin da ya tanadar wa bayansa. To illa dai mai ta ƙoƙari kar kuma mu dinga gwamawa da abubuwa na barna wanda za su je su rushe wannan aikin da muka yi. Domin duk sanda kai barna fa, a can za a dinga cirewa fa ana biyan masu shi. Ko da ba yanzu ban gaje lahirar sai an lissi ne hisabin ai. Ka ci kuɗin wane kaza, a ɗebo daga kyakkyawan aikinka a bashi. Dama shi can nema yake yi. Kowa a can neman lada yake. To kai ka je ka tara ladan, amma kuma ka ci bashin mutane a duniya. An je ana ta cirewa ana basu. Ƙarshe in mutum bai sa'a ba, Allah ya kiyaye, sai ya zama ya tashi kuma fa bashi da komai. In ta kai haddin ma da bai da ladan, to sai a ɗebo zunubansu gwargwadon bashin sai a ɗora masa, kamar ya biya su kenan, dan ya sauke musu wani nauyi. Allah ka sa mu dace.